Littafin Matan Alhazai kashi na 11. Hajiya Mami ta ce, "Gaskiya kan wallahi na kalle su ƙanana, amma dai ba damuwa, da san yadda za a yi, da san yadda za a yi in Allah ya yarda komai zai zama normal ko?" Ta ce, "To ba damuwa Hajiya, na gode sosai." Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode sosai. Sannan kuma idan ko ke ko kai baƙo ne a cikin wannan tasha namu mai suna Taskar Audio Novel, please and please a taimaka da wannan subscribing da kuma danna mana heart mai ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne sa da zarar an ɗaura sabo mutum zai gani ya faɗo wayansa. Na gode sosai. Muzurai Shafa take yi kamar za ta sa gudu saboda har ta fara jin tsoron wannan hajiyar ɗin. Kar fa a ce irin hajiyoyin nan ne na birni masu amfani da sassan jikin mace. Haka ne take tsoro a ranta, tana so ta sa gudu amma kuma tana tsoro kar kuma ba halinta ba ne, kawai dai tana zarginta ne. Shiru ta yi tana ɗan nazari abubuwa hakan nan dai na rayuwa. Hajiya Shafa ta ce, "Ya dai ‘yata, me yake faruwa? Kina tuna menene haka? Ko dai baki da kuɗi ne a hannunki?" Duka dai Shafa bata ji abin da Hajiya Momi take mata ba. Hannu ta kai ta ɗan dogari ɗan ƙaramin dukiyar fulaninta. Birgib ta dawo hayyacinta ta ce, ta ce, "Ya dai ‘yata, me yake faruwa ne?" Ta ce, "Wallahi Hajiya, ni ma kaina ban san me yake faruwa ba. Kawai ji na shiga wani tunani wanda ni kaina ban san abin da nake tunawa ba." Allah sarki, to shikenan ba damuwa. Kin san rayuwa sai a hankali. Kowa da irin abubuwan da yake zuwa masa a rayuwa. Amma ace yarinya kaman ke ɗin nan a ce ba a kai ki makaranta a mashin ko a mota ko dai a baki kuɗin abun hawa sai dai da sawunki. Gaskiya hakan bai yi ba. Na ji ina son tausaya miki, kin ji ko? Sannan kuma na ji ina son taimake ki. Ba damuwa, idan an tashi ne kawai kin gane, zan zo in ɗauke ki kamar da na gaya miki. Dan jira kamar na minti 15 ko minti 10, kin ji ko? Ta ce, "To ba damuwa Hajiya, na gode sosai." Wannan kenan. Haka Hajiya Momi ta kaɗa kan motanta ta wuce sha'aninta na more rayuwanta kafin zuwa lokacin da Shafa za su tashi a makaranta. Wannan kenan. Gefen Hajiya Samira kuwa tana wanka a toilet abunta cikin jin daɗi da walwalan abubuwan da suke mata daɗi a rayuwanta. Tana jin daɗi matuƙa gaya saboda idan tana tuno yadda Aliyu yake sussukanta, yake harba mata buransa a ƙasanta, tana jin daɗi sosai yana ƙara ziyartanta. Wai yau ita ce ta samu namiji wanda yake iya haƙarta inda zai kawar mata da ƙishirwan da yake damunta. Gaskiya ko ba komai za ta san inda za ta mallake Aliyu ya zama nata ita kaɗai. Ba kuma boka ko malam ba, kawai tarairaya da kuɗi da kuma jan hankali. Da haka take so ta tarairaye sa. Bayan ta gama wankanta kenan, ta ɗauro tawul abunta, ta zo ta dawo ɗaki tana so ta sa kayanta. Ta kalla Aliyu, dama shi ya fara wankan ɗin. Ya fito ya zauna yana ta wasa da hajiyarsa wanda already ta riga ta gama miƙewa samɓal. Haka yake wasa da ita yana wani jijjiga ta. Ita kuma Hajiya Samira shigowa ta yi, ai kuwa tana buɗe labule tana shigowa babu inda idonta ya sauka sai akan wannan hajiyar tasa da yake ta wasa da ita. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali ta ce, "Kai, gaskiya ne, gaskiya wannan gayen ɗin namiji ne, namijin gaske ne sosai yadda ya kamata." Wato yadda yake wasa da hajiyar sannan ba ƙaramin burge ni yake yi ba. Wallahi da ba dan na san ya gaji ba ko kuma ni ma na gaji ba, wallahi da sai na san yadda aka yi wannan hajiyarsa ɗin ta ƙara shiga ƙasa na sosai. Saboda yanzu haka ni gindina ma malmal yake mini inda zai yarda kam wallahi da ya ƙara shiga na. Ta san kuma in ya zo shiganta gaskiya ita ɗaya gaskiya ba za ta kwashe ba. Shi ya sa ta yi haƙuri ba ta yi masa wannan maganan ba. Wannan kenan. A hankali ta ƙaraso ta zauna kusa da shi ta ce, "Barka dai ɗan samari." A hankali ya juyo cikin wani isa da gadara yana buɗe wannan lulu ear ɗinsa ɗin yana ƙare mata kallo up and down, wato sama da ƙasa. Ya ce, "Wow, Hajiya, irin wannan halitta naki ai sai ki sa in zautu. Wannan ai sai ki sa in sa ihu. Inda ba dan na taɓa shan raɓanki ba Ai sai in ce duk duniya babu wacce na taɓa gani wanda ban sha raɓanta irin ki ba. Amma sai dai kash, na taɓa sha, na ji kalar ki. Kuma ni bana jin a duniyan nan akwai wata macen da gaskiya za ta kai ki iya ba da raɓa. Abin dariya ba Hajiya Samira ta ce, "Har da inda kake zuwan nan?" Wani kallo ya mata irin kallon gefen nan. Ya ce, "Ban gane ba. Kina nufin kina zargina kenan? Akwai inda kike zuwa kenan bayan wajenki?" Ta ce, "To za a rasa ne? Ai ba za a rasa ba. Bara a rasa inda kake zuwa ba." Kin ga ba? Ni irin wannan abun ne bana so. Bana son zargi. Kana tare da mutum amma kuma yana zargin ka, ai bai kamata ba. Ni ba wai ina zargin ka ba ne. Kawai dai ka san yanayin rayuwa dai sai a hankali. Shi yanayin rayuwar ɗin shi ya koya miki haka? Ki dinga zargin wanda kuke tarayya da shi? Gaskiya ban ji daɗi ba. Ɓata rai yayi ya ci gaba da abun da yake yi. A hankali Hajiya Samira ta dawo ta gabansa ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ni ba na gaya haka ba ne saboda wai wani abu. A'a, kawai na faɗa ne wallahi saboda in zolaye ka." Wannan irin zolaya ne. Zolaya kuma irin shi ne sai a zargi mutum. Gaskiya ban ji daɗi ba. Shi kenan, ka yi haƙuri. Gaskiya ban haƙura ba. Ban haƙura ba gaskiya. In kin kalla na haƙura to gaskiya sai na yi turmi biyu. Ayya dan Allah wallahi na gaji. Ka san ya aka yi ko in sha a hannunka? Wallahi lokacin da ka kai geji ka ɗaga ni, wallahi lokacin na kai minti 30 ko zuwa 40 wallahi da gajiya. Kawai dai wallahi na barka ne ka ci gaba da abin da kake yi saboda kar ka ce wai na hana ka lokacin da kake da buƙata. Allah na gaya maka amma na gaji. Gaskiya ni ba zan iya haƙura ba. In kika kalla na haƙura to gaskiya kin bani abin da nake da buƙata ne. Ajiyan zuciya Hajiya Samira ta sauke ta ce, "Dan Allah Aliyu ka yi haƙuri." Haka ta tsuguna a gabansa take magiya take ba sa haƙuri. Wurin tsugunnon ma har wannan tawul da ta ɗaura jikin nata ya faɗi, ilahirin suran jikinta suka bayyana. Ga nan ƙasanta sai wani mulmul yake yi. Allah sarki, wannan kenan. Gefen Hajiya Maryam kuwa da Yakubunta. Hajiya Maryam bayan ta tafi ofis ɗinta tana can tana ta ayyukanta wanda dai ba za a rasa ba. Tana ta tunanin Yakubu akan cewa tana so ya zo gida ya jira ta bayan ta dawo daga ofis. To tana so dukkan abubuwan da zai faru ya faru amma bata so ta dawo gida wata tsaya kuma tana zaman jiran shi bai zo ba. Haka take wannan lissafin ɗin. Ai lissafin ɗin kasa haɗuwa yayi sai da ta ciro waya kawai ta kira shi. Tana kiransa kuma ta masa miss call ya kai biyar zuwa shida amma Yakubu bai ɗauki layin Hajiya Maryam ba. Wani tsaki ta ja ta wani cilli da waya ɗin akan desk ɗinta tana ta faman wani haɗa rai tamkar wata kumurciyar maciji. Shi kuma gefen Yakubu yana nan ya riga ya cika ya yi ɓaɓɓal, ba abin da yake da buƙata a yanzu illa ya samu wata gaggausa tsuntsu daga sama gasasshe ya samu ya turmushe. Abin da yake ta lissafi kenan. Sannan gashi ya bar wayan shi a falo sai faman ƙira ake yi. Bai ma san cewa ana ƙira ba saboda already wayan ɗin tana silent ne. Bayan ya gama harhaɗa sawunsa da ɓaɓɓata ransa ya gama, ya taso ya zo ya ce bari ya duba wayan nan ko dai samu wani miss call ɗin da yake da muhimmanci. Ai ko hakan aka yi, yana zuwa ko ya kalla miss call barkatai a wayan nasa. Yana shiga ya kalla Hajiya Maryam ne ta kira da kuma Hajiya Halima da kuma Hajiya Nasara. Ya rasa tuma wai wace namba ma zai bi ne. Kowacce a cikin hajiyoyi guda ukun nan babu wadda ba ta buƙatar shi urgency. Shiru ya rasa to ma wai wanne ma zai fara bi ne. Ɗauka kawai yayi ya ce bari ya fara kiran Hajiya Nasara. Yana kiran Hajiya Nasara ko bugu ɗaya ta ɗauka, "Hello, hello Yakubu, don Allah kana ina Yakubu? Don Allah kana ina? Tun ɗazu nake ta kiran ka na maka miss call ba zai irgu ba. Don Allah ina ka shiga?" Ajiyan zuciya ya sauke a hankali cikin isa da gadara da yanga da kuma jan aji da wata tsinannen miskilancinsa ya ce, "Ina gida mana, ina zan je? Don Allah Yakubu ina son ganin ka emergency. Don Allah duk yadda za a yi ina so na kalle ka."
Ki kalle ni kuma lafiya, me ya faru? Dan Allah ni dai ka zo. Duk abin da ya faru don Allah a bar shi, ya past ya wuce. Dan Allah ka zo mu yi magana. Dan Allah please, ina jiran ka. Shikenan, ba damuwa. Ki bani awa 3 ina zuwa. Wallahi awa 3 ya yi min yawa. Dan Allah ka zo nan da awa 1. Shikenan, bari in gani, ina zuwa. Haka ya kashe wayan ɗin. Ya ƙara duba ɗayan number ɗin. Number Hajiya Halima ne. Ita ma kiranta ya yi. Yana kira ta ce, "Dan Allah, dan Allah Yakubu, kana ina?" "Ina gida." "Dan Allah ka zo, ina jiran ka." "In zo?" "Eh, dan Allah ka zo." "Shikenan, ina zuwa. Amma gaskiya zan kai nan da awa 3. Dan Allah ka zo zuwa nan da awa 2. Wallahi nake da buƙatan ka." "Shikenan, ba damuwa. Ki bani awa 2 ɗin zan zo. Dan Allah kar ka wuce awa 2." "In sha Allah ba zan wuce awa 2 ba." "Shikenan, ba damuwa. Sai na kalle ka." Wannan kenan. Ɗayan number kuwa ya ɗaga. Shi ma ya kira, wato number Hajiya Maryam kenan. Hajiya Maryam kuma idan ta yi ƙololuwan shiga damuwa na sha'awa ta shiga, dan har faɗuwa take tana ganin gizo-gizo. Yanzu ne ma abun nata ya ɗan yi sauƙi, ta ɗan dawo hayyacinta kaɗan. Tana cikin muzurai ta ji wayan tana ringing. Tana ɗagawa kuwa ta kalla Yakubu. Ta ɗauka cikin muryan da ta galabaita ta ce, "Dan Allah Yakubu, wallahi ina gida gaba ɗaya na rasa ya zan yi. Ina ta dan Allah Yakubu, ina ofis. Wallahi gaba ɗaya ofis ɗin ma na kulle. Na rasa ya zan yi. Na yi magana ma masinja na cewa kada kowa ya shigo ofis ɗina daga nan zuwa awa 3 idan ba Yakubu ba. Idan ka zo za ka je sunanka Yakubu, kai kaɗai na bari ka shigo. Kai ma kana shigowa don Allah ka kulle ofis ɗin. Don Allah Yakubu." "Hajiya, Hajiya, lafiya? Me yake faruwa?" "Ni dai na gaya maka abin da yake faruwa. Don Allah sharp sharp, I want see you now now." "Shikenan Hajiya, babu damuwa. In sha Allah gani nan zuwa." Wannan kenan. Haka ta kashe wayan ɗin ta koma gefen gado ta kwanta ta yi shame-shame. Dama already ta riga ta ciccire kayan jikinta gaba ɗaya, ta yi cilli da shi a ƙasa. Ba abin da ya rage a jikinta kawai illa daga rigar nononta kawai sai kuma ɗan ƙaramin wandonta da yake jikinta. Iya abin da kenan ta bari a jikinta. A hankali take ta mutsutsukuwa. Gefen Yakubu kuwa gaba ɗaya ji yayi kawai kamar ya tsuntsuwa ya kalle shi a ofis ɗin wannan hajiyar tasa. Wannan kenan. Misalin ƙarfe 1 saura minti 13, Hajiya Momi na zaune a inda take faman sheƙe ayanta. Ai tuni Shafa ta faɗo mata a rai. Ai ko a take ta kaɗa kan motanta, bata zame ko ina ba sai makarantar su Shafa. Tana zuwa ta samu saura minti 6 ya rage su tashi. Ta tsaya bata wuce tsayuwar minti 8 ba sai ga Shafa nan ta ƙariso gare ta tana dariya. Ta ce, "Hajiya, har kin ƙariso ne?" Ta ce, "Wallahi Shafa, ai har na ƙariso. Ai tun ɗazu nake ta faman jiran ki a nan. Na kai minti 8 a nan ina jiran ki." "Allah sarki, kin san dama ƙarfe 1n ɗin ana ƙara minti 2 ko minti 3 kafin nan a tashe mu." "Eh, ba damuwa, ai haka ma yayi, kin san an ce wai daidai sai Allah." "Wallahi kuwa Hajiya, to ya za a yi ne, sai a hankali." Wannan kenan. "Zagayo ki shigo motan." Zagayowa ta yi ta shigo gidan gaba ta zauna. Tana zama Hajiya Momi ta tada mota. Suna tafiya a hankali suna taɗin sosai. Tana ta shan cikin Shafa akan cewa yanzu ya kike a gidanku, kaza kaza, komai dai tana kwashe ta tana gaya mata saboda yanayin ƙuruciyarta da kuma yanayin hankalinta. Ba abin da bata gaya ma Hajiya Momi ba a dangane da rayuwarta. Ita kuwa Hajiya Momi ta ce, "To yanzu abin da za a yi shine za mu wuce gidana, kin ji ko? Za mu je da ki huta ki ci abinci. Daga bisani kuma sai in dawo da ke gidanku. In ya so zuwa anjima da yamma sai in zo in ɗauke ki." Ta ce, "To shikenan Hajiya, babu damuwa." Haka ta wuce da ita gidanta. Tana zuwa mai gadi ya buɗe musu gate ta shiga. Ta je ta ajiye jakarta. Ta ce, "To yanzu mu je muyi wanka ko sai mu zo mu ci abinci, ko ba haka ba?" Ta ce, "To ba damuwa Hajiya." Shiga toilet suka yi a tare dukansu biyu. Tana zuwa ta sakar musu shaya. Suka yi wankansu sosai cikin so da ƙaunar da suke ma junansu. A wajen wankan ma sai da Hajiya Momi ta ɗan kakkama ma Shafa wannan ƴan ƙananan dukiyan fulanin nata, wato wannan ƴan cakulcikin nonuwan nata. Ba fa kuma ƙanana ba ne, a'a, kawai dai ita akan nonon da take kamawa wannan ƙanana ne. Amma dukkanin wani bura da nuna duk sun nuna saboda cikin nonon Shafa Ba maganan tauri, laushi ne tiɓiɓis tamkar irin na manyan ɗin. Kawai dai ƙanana ne. Bayan ta gama kakkama su, Shafa ita kuma ba ta da damar hana ta kama mata nonuwan nata saboda tana tsoron Hajiya Momi. Ba ta san ko abin da za ta mata ba in ta hana ta kamawa. Haka jikinta ya sanyi ta bar ta ta gama kakkamawa sosai. Sannan suka ɗauro tawul suka dawo ɗaki. Canja kaya suka yi, ta bata wani ɗan ƙaramin wando ta saka da wani ɗan ƙaramin riga wanda ya tsaya mata iya cibiya. Ita ma irin kayan da ta sa kenan. Ba su zame ko ina ba sai dining table. Zuwa dining table ko ta zuba musu abinci kowanne da nama da abubuwan morewa a kai. Haka suka ci sosai suka yi nak. Suka je suka yi brushing. Ta ce, "To mu je ɗaki in gaya miki wata magana mu kuma kwanta mu huta kafin zuwa anjima sai in mai da ke." Ajiyar zuciya Shafa ta sauke ta ce, "Hajiya, ina tsoro kada in je gida a dake ni." "Wa zai dake ki? Ba wanda zai dake ki. Saboda haka ki sa ma ranki sanyi, kin ji ko?" Ta ce, "To shikenan, babu damuwa." Bayan sun wuce ɗaki kenan, tana zuwa ta ja ƙofa ta kulle da key kirif kirif ta kulle abunta ta bar key ɗin a jiki. Duk da dai cewa ta san ma babu wanda zai zo amma ta kulle ƙofan ɗin. Tana zuwa ɗan wannan ƙaramin rigan da yake jikin Shafan ma cire shi ta yi ta yadda shi a gefe. Ta ce, "To ɗan cire wandon kin nan mana ko?" Ta ce, "In na cire kuma ai babu komai a ciki." Ta ce, "Eh na shina ai, ni ai mahaifiyarki ce ko ba haka ba?" Ta ce, "Haka ne." Haka ta ja wandon ɗin ta cire mata. Ya zamana jikin Shafa babu komai, tana nan tsirara haihuwar uwarta. Ajiyar zuciya ta sauke tana ta faman kallon jikinta. Ita kuma Hajiya Momi zuwa ta yi gabanta ta ɗaura hannunta a kan maranta tana ɗan shashafa mata a hankali a hankali. Gaba ɗaya idan hankalin Shafa ya yi dubu to gaba ɗaya ya tashi. Tana jin daɗin abin da take mata sannan kuma tana tsoro. A hankali ita ma Hajiya Momi ta zare kayan jikinta gaba ɗaya komai da komai ta cire ta yadda shi a ƙasa. Haka take ta wasa da hannunta a kan maran Shafa. Daga bisani hannunta ya zame ya je ƙasan gindinta kenan inda gaba ɗaya yake da wani mai mai wani ruwa ne yake zubowa a ƙasan wajen ɗin. Ai Hajiya Momi fara zura hannunta dai a ƙasan gindin Shafa tana zurawa a hankali a hankali take zurawa tana zurawa. Ita ko Shafa sai wani nishi take yi tana wani miƙa saboda tana jin yadda hannu yake shiga ƙasanta. Ta rasa abun yi, ta ma rasa me za ta yi. In ban da sambatu ita ma ta fara yi. Wayyo Allah, wayyo kash ash, wayyo Hajiya, Hajiya, Hajiya daɗi, wayyo Allah Hajiya, Hajiya zan mutu daɗi yayi yawa, wayyo Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya zan mutu, wallahi Hajiya daɗi yayi yawa. Ah, ah, wayyo Allah na. Wayyo Allah Hajiya, wallahi Hajiya zan iya mutuwa, daɗi yayi yawa. Ah, wayyo Allah. Ita kuwa Hajiya Momi sai ƙara zurawa da take yi. Tana ƙara zurawa sosai haka take zurawa. Sannan kuma ta ɗaura hannunta kuma ɗaya akan dukiyan fulanin Shafa tana shashafa mata. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello. A nan zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa akwai maganinmu da yake kasuwa wanda already yanzu haka muna sai da shi. Magani ne kala uku. Akwai maganin nono, akwai na gaba, akwai kuma na ɗuwawu wato bom-bom kenan. Idan ɗuwaiwayenki ba sa rawa to akwai maganin da za a baki kina aiki da shi, ɗuwawunki zai na rawa. Sannan kuma akwai magani na nono wanda nonon ki ya zube ma za a haɗa miki magani shi ma za ki na sha nonon ki ba zai zube ba zai tsaya a tsaye saboda gyara. Sannan kuma akwai magani na gaba wanda idan mijinki yana saduwa da ke yana jin zafi hakan nan, za ki ji da zaran ya fara kawai sai ki ji ya tashi saboda abun baya mishi daɗi. Zafi yake ji kuma ke ma kina jin zafi. Amma muddin kika yi amfani da wannan maganin namu, mijinki da zaran ya zo saduwa da ke, za ki ji yana jin wani ruwa sannan ƙofan ƙasanki wato ƙofan gindinki kenan yana nan a haɗe kamar na wata budurwa. Za ki ji yana shiga yana wani caƙwal, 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 caƙwal. Ah, wayyo Allah. A hankali a hankali har ki ji shi ma ya kawo abubuwan da yake da buƙata. Za ki ji yana cewa Wance wance 'yar albarka, kaza kaza, Allah ya miki albarka. Za ki ji abubuwa fa kala kala wanda za ki ji ta sa miki albarka. Me ya kawo haka? Hajiya ta, saboda kin gyara kanki.